Yayin da yake mika makullan sabbin motar da gwamnatin jihar Kano ta bawa kwamitin tabbatar da samar da sabon kwalejin fasaha da ke Gaya, mataimakin gwamnan jihar Kano kuma kwamishinan mai zurfi na jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce gwamnati mai ci yanzu a ƙarƙashin shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf ta ga dace ne ta samar da sabbin motocin ga kwamitin domin tabbatar da ganin cewa an fara karatu a kwalejin nan ba da jimawa ba kafin ƙarshen wannan shekara. Mataimakin gwamna ya ce gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf tuni ta sanya hannu kan dokar da ta samar da kafa kwalejin fasaha ta Gaya a gwamnati na ganin an cimma burin da aka sanya a gaba. Ya ce ko shekara gaba wannan ɗaya daga cikin ci gaba da irin nasarorin da gwamnatin jihar Kano ta samu na ganin ta faɗaɗa harkokin manyan makarantu a faɗin jihar nan da ganin inganta harkokin koyo da koyarwa da kuma ilimi, wanda ce shine tushen ƙashin baya ko na irin al'umma. Mataimakin gwamna ce gwamnatin jihar ta kuma samu nasarar samar dukkanin tsare-tsare da kuma abin da ya kamata, musamman wajen samar da kayayyakin aiki da kuma kayan koyo da koyarwa a kwalejin, domin ganin cewa an cimma burin da aka sanya a gaba a fannin, inda ya ba shugaban kwamitin da kuma mambobinsu bisa waɗanda suke na aiki ba dare ba rana, aiki tukuru don ganin an cimma burin da aka sanya a gaba tabbatar da kafa kwalejin cikin lokaci. Yayin da yake karɓar makullan motar kuwa, shugaban kwamitin na kafa sabon fasaha kwalejin ta Gaya kuma tsohon shugaban jami'ar Northwest, Professor Muktar Atiku Kurawa, ya gode wa gwamnatin jihar Kano bisa haɗin kan da ta bara, inda ya tabbatar cewa kwamitin ba zai ƙasa gwiwa ba yayin aiki tukuru domin tabbatar cewa kwalejin ta fara aiki a cikin lokacin da aka ɗiba mata.
Kuma kamar yadda ake shaida yanzu, alhamdulillah, ga shi nan gwamnati a ƙarshen jagoranci Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna, da mataimakinsa kamar Aminu Abdulsalam, an samar da motocin da za a fara zirga-zirga don da samu a tabbatar da wannan makaranta ta kankama yadda ya kamata. Banda wannan motoci da aka samar, mai girma gwamna ya sahale akwai kuɗaɗe da ake da buƙatar su na wajen zirga-zirga da ake ce operational funds, su ma mai girma gwamna ya sahale an ba da su, suna cikin asusun ma'aikatar ilimi mai zurfi, wanda su za a yi amfani duk sauran abubuwa da ake da buƙata da a tanar da su don a samu wannan makaranta ta kankama. A daɗin daɗawa, kamar yadda masu sauraro suke bibiya, a jiya nan da ta jiya ta wuce na je gurin Director General na Kano State Information Technology Development Agency, wadda ke da KASITDA, Dr. Bashir Abdu Mazakar, don mu fara tattaunawa yadda za a samar da ita wannan makaranta ta zama cewa makaranta ce ta zamani. Ba ma so a ce an yi ta ta zama yadda irin kasance makarantun da aka saba cewa ana yin abu manual. Ta wannan so muke ta kasance lalle lalle ta zama technology driven ko kuma da ake ce ICT driven na polytechnic.
Professor Muktar Atiku ya ce tuni kwamitin ya fara aiki kafa da kafa da wasu masu ruwa tsaki da kuma wasu hukumomi daban-daban domin ganin sun ba da gudunmawarsu kamar yadda ya kamata. Ya ƙara cewa haka kuma kwamitin tuni ya karɓi wani ya tafi shugaban hukumar kula da inganta harkokin sadarwa ta zamani ta jihar Kano kuma tsohon shugaban hukumar kula da makarantun fasaha ta ƙasa, Dr. Masa'ud Kazaure, wanda ya tabbatar cewa ba zai ƙasa gwiwa wajen ba da gudunmawarsa na ci gaban kwalejin yayin da aka kafa ta.
Information Technology Development Agency, wadda ke da KASITDA, Dr. Bashir Abdu Mazakar, don mu fara tattaunawa yadda za a samar da ita wannan makaranta ta zama cewa makaranta ce ta zamani. Ba ma so a ce an yi ta ta zama yadda irin kasance makarantun da aka saba cewa ana yin abu manual. Ta wannan so muke ta kasance lalle lalle ta zama technology driven ko kuma da ake ce ICT driven na polytechnic. To alhamdulillah, jiya nan muka je muka samu muka fara tattaunawa da shi, kuma a yau ɗin nan da safe mun sami halartar tattaunawa da tsohon sakatare na National Board for Technical Education, Dr. Mas'ud Adamu Kazaure, wanda alhamdulillah wanda ya kowa ya sani ya yi rector na Hussaini Adamu Polytechnic wajen shekara 10, sannan ya zo ya yi executive secretary na National Board for Technical Education shi wajen shekara 10 shi ma. Wani haka yana da experience sosai akan harkar samar da makarantu na polytechnic, kuma ni mun yi aiki da shi lokacin da na rector na Kano State Polytechnic. Na san irin kuzarinsa da gogewarsa, da haka na tuntuɓe shi, wanda yau alhamdulillah ka shaida zuwanmu da shi, ka da shi zai da ka da fatan da muke da shi. Allah ya tunda yanzu Allah ya sa an samu wannan hoɓɓasa daga ita gurin gwamnati. Shi shugaban JAMB, wato hukumar take kula da ɗaukan ɗalibai kuma ba ɗalibai guraben karatu a makarantun gaba da sakandare, Professor Ishaq Oloyede, na je na same shi kwanakin baya ne masa magana cewa ga ƙudiri da gwamnatin jihar Kano take da shi na samar da wannan makaranta ta polytechnic a garin Gaya, cewa da Allah in ko da lokacin.
Ba mu samu kafin a gama sa hannu akan dokan nan, idan lokaci ya ɗan ja, za mu roƙi alfarma cewa a buɗa mana, ko kuma sauran ɗalibai da ba su sami samun gurabe a makarantun university ko kuma polytechnic ɗin ba, sai a ba mu dama su kuma sai mu ba su gurabe a gurbi a wannan polytechnic, wanda fatan mu insha Allah muna sa ran nan da January in Allah ya yarda ya zama ce an fara karatu a wannan ta sabuwar polytechnic take.
Nuruddin Sani Sheka ɗauke da rahoto.